Idan za ku iya tunawa, a halka ta 9 mun tsaya ne akan wato yadda ta kaya tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da Sarki Namarudu da ya umarni da a ƙona shi. Bayan wuta ta yi ta ci har kusan wata 2, Annabi Ibrahim alaihi salam ya fito. To sai Sarki Namarudu ya ce, lallai na yadda cewa Ubangijin da kake bauta masa nan babban Ubangiji ne, amma ina so maka tambayoyi game da shi wannan Ubangijin domin in samu a tabbaci a kansa. Menene da ka gaya mun game da shi wannan Ubangiji wanda zan tabbatar da cewa akwai shi kuma yana da iko? To shine Allah ya ba mu labari cikin Suratul Baqara. Qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Annabi Ibrahim ya ce, Ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma wanda yake kashewa. Sai Sarki Namrudu ya ce, wannan ai ba bakon abu bane, rayawa da kashewa ko ni ma ina yi. Yasa aka kira masa biyu cikin fadawarsa, ya kashe ɗaya take, ɗaya kuma ya ce ya tashi ya tafi. Sai ce, na kashe wannan kuma ni ma na raya wannan. To amma abinda shi Sarki Namarudu bai fahimta ba, shi ya samu mutane ne a raye gaba ɗayansu, sai ya kashe ɗaya kuma ya bar ɗaya da ransa. Amma dai sai ya ruɗu da cewa wannan abin da ya yi ɗin ai kashewa ne da rayawa. In dai da wannan ne wato Annabi Ibrahim ne kafa dalili, to shi yana ganin cewa Annabi Ibrahim ba yi da dalili. Saboda shi Namarudu, Sarki Namarudu ya fahimci cewa in ba ta hanyar hujja ba, ba za a iya gamawa da Annabi Ibrahim ba. Tunda yanzu an ɗauki ta hanyar ƙarfi kuma an ga ƙarfi bai yi amfani ba, to ya kamata shi ma yanda ya zo ya nemi ya ƙure mu da dalili, mu ma mu ƙure shi da dalili. An ce Annabi Ibrahim ya kawo hujja, ya ce ai shi Ubangijinsa na rayawa na kashewa. To Namarudu ma ya raya ya kashe a gaban mutane a bisa fahimtarsa. Sai Annabi Ibrahim ya sallama masa, ya ce babu damuwa. Sai ce to ga wani abin da Ubangiji na yake yi, bari gani ko kai ma da ka iya. Fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar. Yace Allah yana zuwa da rana ne in da ta hudo daga mashriq mahudanta, amma muna so kai gobe in ta tashi fitowa ka ce ta fito ta maghrib ta mafaɗanta. Allah ya ce fa buhita alladhi kafara, wanda ya kafirce sai ya rikice ya birkice, don ya san cewa wannan aikin sunansa gagara koyo, sunansa ba zai taɓa yiwuwa ba ya iya yin wannan abin domin ya fi ƙarfinsa. Wannan aiki ne na Allahu subhanahu wa ta'ala wanda bai bar shi ba a hannun kowa. Annabi Ibrahim alaihi salam daga nan ne fa bayan wannan tattaunawa ya fahimci cewa garin nan ba za a yadda da shi ba, ko kuma ba za a bar shi ba ya yaɗa da'awarsa ya isar da da'awa. To a sunnan Allah game da annabawansa da manzanninsa, duk lokacin da suka je wuri suka yi kira, aka yi fito na fito da su, aka cutar da su, aka nemi rayuwarsu, to musamman wato ar-rusul ko ulul azmi minar rusul, to duka waɗannan Allah ya kan musu umarni su bar inda suke, su yi hijira su bar wurin su tafi wani wuri, domin inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Allah ya ce ai ƙasa ta mai yalwa ne, ku je ko ina ku bauta mini, in kun je nan an hana ku, ku canja wuri ku tafi wani wuri. To nan ne fa a Annabi Ibrahim alaihi salam ya shirya shi da matarsa Saratu, suka shirya na cewa za su yi hijira kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Daga nan ne suka shirin hijira daga Iraki da shi da matansa da Annabi Lutu da matansa, suka kamo hanya suka bar ƙasan Iraki suka taho yankin Jaziratul Arab. To ya fito tare da matarsa da kuma wato ita Saratu da annabin Allah Lut suka tinƙaro ƙasar Sham.
Aslan kenan, tunda ita ƙasar Sham ita ce al'ardun lati barakna fiha, wato ita ce ƙasar da mun kai mata albarka, kuma nan ne mahjarin rusul, duk manzanni idan sun tashi hijira nan suke tafiya. Farko sun sauka wani wuri da ake kiran shi Harran. Suka sauka Harran, suka ɗan kwana biyu kaɗan, daga baya kuma suka tashi suka tafi zuwa Halab, wato Aleppo a turance kenan. Wancan Harran mun sani cewa shine garin da babban malami Ibn Taimiyya wato ya rayu, wanda ake danganta shi daga Alharrani. Daga nan ne kuma bayan Halaf suka shigo Falastin, wanda Annabi Ibrahim alaihi salam ya sauka a Hayyul Khalil, wato wani wuri da ake kiran shi Anguwan Khalil. Sannan kuma Annabi Lutu shi kuma da matarsa suka gangara suka tafi yankin Sadum, wadda yankin Sadum a yau tana cikin ƙasar Jordan. Wato suka tafi wannan wurin, su kuma suka zauna a wannan wurin. To a wannan lokaci Annabi Ibrahim alaihi salam ya bar ƙasarsa ta Iraki, ga shi nan ya zo ƙasar Sham, har ma ya zo yankin Falastin, wadda kamar da kuka sani duka wannan wurin sunan shi Biladu Sham, Labanan, wato ainihin a Jordan, a Palestine, Israel, duk waɗannan sunansu Biladu Sham. Duk ƙasar Sham ne a da kafin a yayyanka ta, a gugutsutsure ta, a fitar da waɗansu wato ainihin ƙasashe. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam ga shi nan na a Palestine da shi da Annabi Lot. Shi ko Annabi Lot ya tafi Sadom, ya je ya zauna ainihin wato da matarsa a can. To me zai faru? Ana cikin wannan yanayi sai aka samu wato alkohot, aka samu rashin ruwa a yankin Sham. Saboda haka sai ya zama an samu fari, abinci bai yi ba. To a nan ne Annabi Ibrahim alaihi salam ya shirya cewa za su tafi ƙasar Misra domin su je neman abinci. Za su je ƙasar Misra domin su je neman abinci. To a nan ne ya ɗauki matarsa suka kama hanya suka tafi Masar don neman abinci. To bayan sun isa Masar, jawasis na Fir'aun na wannan lokaci suka ji labarin zuwarsa, tunda matarsa Saratu mata ce kyakkyawa ƙwarai da gaske, kuma tana da kama sosai. Saboda haka da suka ganta sai suka je suka gaya ma sarki cewa ya yi wata baƙuwa. To a nan ne aka turo su cewa su zo su taho da ita. Shine sai Annabi Ibrahim alaihi salam shi kuma ya gaya mata cewa idan ta je kar ta ce ita matarsa ce, domin daga ɗabi'an sarkin in an ce matarka ne to zai kashe ka, shi kuma ya riƙe mata. Ta ce ita 'yar uwan Annabi Ibrahim ne, ya ce domin ke 'yar uwata ce a musulunci. Daga nan aka ɗauki ita wannan mata aka kai ta wajen sarki. A sarki ya ga cewa ta masa, ya ce a ajiye masa ita. Bayan ya gama zamansa a fada, ya shiga domin ya je ya biya buƙatarsa da ita. Ita kuwa kafin ya shigo ta tashi tana ta addu'a, tana ainihin wato ƙanƙan da kanta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Lokacin da ya shigo ya kai hannu don ya taɓa ta, sai ya ji wani abu ya shiga cikin jikinsa, sai ya ɗaga hannunsa, wato kai ka ce irin shokin na jikin wuta. Sai ya ɗaga hannunsa, ya sake kaiwa, ya ji abin ya sake yin masa, ya sake kaiwa, ya ji abin ya sake yin masa. Sai ya ce ma wanda suka kawo ta, ku zo ku fita mun don kun zo mun da aljana. A zo a fita da ita. Aka fita da ita. To shine ya ɗauki kyautar kuyanga wadda ake kiranta Hajara, sai ya ba ta kyauta. Wannan Hajara ita ma sabuwar kissa ce game da labarin Nana Hajara da Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka da aka ba ta kyautan Hajara, ita kuma da ta zo sai ta ɗauki Hajara ta ba da ita kyauta wa Annabi Ibrahim, shi kuma ya mai da ita matarsa ta zama sadaka, saboda ita Nana Saratu ba ta taɓa haihuwa ba, asalinta bakararriya ce. Saboda haka ba ta taɓa haihuwa ba. A daidai lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam yana buƙatan ɗa domin girma ya fara kama shi, Ita ma girma ya fara kamata. To daga nan ne fa Annabi Ibrahim ya samu mata ta biyu wadda ake kiranta Nana Saratu. Ana gwada mini lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladansa. Abinda muka yi shi bisa kuskure, Ubangiji ya fi mana. Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Za mu tsaya a nan, sai kuma halka ta gaba idan Allah ya kai mu, za mu ji yadda ta kaya tsakanin Annabi Ibrahim da matarsa Hajara da kuma matarsa Saratu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.